Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 56. Da zarar aka jima kuma sai na ji duk yadda aka zaljale ni na je Toro, sai kuma na ji ke nake son na dawo na gani. Ko dai na haukace ne, Asiya? Da ƙarfi sosai na ce, tunda har kana bambance wasu al'amuran da hankalinka sarai, kuma ina nan akan bakana, ba zan zauna da kai ba Bulkacuwa. Ana kawo maka Nasiba ka tabbatar na haƙura da kai. Jikinsa ya ɗauki rawa ya ce, ba zan iya rabuwa da ke ba, haka kuma idan ban aure ta ba ba zan taɓa samun nutsuwa ba, ki taimake ni mana. Na ce, za ka ga taimako ganin idonka, na rantse maka duk wani sababin duniya ka shirya wa ganinsa, hala dai ka manta yabon Marina ne, Tijjani. Ga mamaki na bai iya taso mini da masifarsa ba, gaba ɗaya jikinsa ya sake sosai. Washe gari na tashi da bala'i, ko kallon inda yake ban yi ba. Na yarda da zancen Gwaggo, amma ba zan iya samar masa da nutsuwar da yake so ba. Ya je can ya ƙarata da ɗiban albarkarsa, shi da masu goya masa baya. A wannan safiyar ya mini magana ya fi sau 10 ban kula shi ba. Na ƙi yin girki, shi kuma ba shi da kuzarin da zai yi. Gaba ɗaya ya koma Tijjanin farkon aurenmu, ba na yanzu da yake masife ni a dalilin ina adawa da ƙarin aurensa ba. Ya kai ya kawo a tsakanin mu ɗakinsa da nawa. Ya kasa fita bare na samu na ɗan sarara, tun daga gaba ɗaya haushinsa nake ji mai kama da tsana. Sallah kawai yake fita, da ƙyar ya lallaɓa ya tafi ɗauko su Hanif. Da gudu suka shigo, na yi maza na haɗiye damuwar da nake ciki, na shiga yi musu oyoyo tare da murmushin yaƙi. Na ɗora musu indomi bayan na juye musu ruwan wanka. Na kammala yi musu wanka suka yi sallah. Sannan na juyo mana indomi muka fara ci da su. Hanif ya ce, baban tu sauko mu ci. Hamim ya ce ba shi da lafiya, ai mara lafiya baya cin abinci. Takaici ya shaƙe Bulkacuwa. Ya daidaita zamansa ya ce, Hamim baka tausayi na ko kaɗan, za ka ga tsiya. Daga yau Hanif zan dinga siyo wa abina tunda kai uwarka kake so kawai. Da yake mai kwaɗayi ne sai ya marairaice ya ce, na daina baban tu, sauko mu ci to. Bai sauko ba ya koma ya zauna ba tare da ya sake cewa komai ba. Muka kammala, da kansa ya saka musu yunifom ɗin Islamiyya ya raka su waje ya dawo. Ya zauna dab da ni ya ce, Asiya, tsakaninki da mai rumfa me ya hana ki ɗaukar ciki? Na salo na ce, saboda na gama haihuwar da kai sai dai wani. Ai kuwa ina rufe baki ya cakume ni yana ƙoƙarin murɗe mini baki. Na dinga zillewa ina ture shi. Maimakon ya bar ni tunda ya ga kuka nake yi sosai, duk da bai mini kuka ba, kuka ne bai mini komai ba, kuka nake na takaicinsa da na aurensa. Amma bawan Allah bai yadda ya ƙyale ni ba. Ya sure ni ya yi ɗakina. Sai da ya abin da yake so ya tara mini gajiya ya ce, ya kika ji? Kin hana ni bacci amma kin dafa muku ke da 'ya'yanki kun ci, sai kuma na zarta ki ƙarfi da kuzari. Sai kuma na zarta ki ƙarfi da kuzari. Na ja tsaki na juya masa baya bayan na ja mayafi na lulluɓe jikina. Da daddare ya fita ya siyo tsire mai yawa. Ya dafa shayi ya kawo falo. Ya juye naman a filet ya ce mu sauko mu ci. Shi da yaran suka ci, ni kuwa ko sha'awar ci ban ji ba, duk da yadda ƙamshin ya cika wajen gaba ɗaya. Washe gari har wajen 9 yana gida kamar ba zai fita ba, kamar zan masa magana a dalilin yadda ya bani tausayi, amma da zarar na tuna ba janyewa zai yi ya fasa auren Nasiba ba, sai na ji tsanarsa na sake ɗarsuwan mini. Yana zaune sai waya ake yi masa babu gaggautawa, kan dole ya yi shirin fita. Murya babu amo ya ce, zan fita Asiya, sai na dawo. Ko motsi bai yi ba. Ko motsi ban yi ba bare na amsa mishi. Ya sa kai ya fice sai kuma ya dawo ya gama kame kame ya fita. Mintuna kusan 30 ya sake dawowa, ya tarar da ni a zaune ya ce, gaba ɗaya jikina bana jin daɗi. Ga shi fitar ta zame mini dole. Kano zan je na kai kaya amma yanzu zan dawo komin dare insha Allah. Na ɗauke kai na kasa cewa a dawo lafiya. Ya fita na ja tsaki tare da cewa ka gama shige da ficenka ba kula ka zan yi ba. Azahar ta tayar da ni na yi sallah na ɗora abinci saboda yara. A daddafe na yi shara na gyara ɗakin. Na fito wanka sa min suka dawo. Da yake Alhamis ne babu Islamiyya. Da haka sai suka ɗebe mini kewa, ban faɗa nazarin yadda zamana da Nasiba zai kasance ba, tunda a duniya bani da matsalar da ta wuce hakan. Ban ankara da rashin dawowarsa ba sai wajen 10 na dare. Yana wahalar gaske ya yi dare. Idan kuwa hakan ta kasance sai ya bugo mini waya, ko da ni ban masa wayar ba. Na fara tsorata da 11 ta gota. Zuciyata na bugawa na ɗauki waya na kira shi. Abin mamaki wayar ta ƙi shiga. Na dage da kira babu ƙaƙƙautawa. A ƙarshe aka ce a kashe take gaba ɗaya. Na shiga zulumi sosai musamman da ya tabbatar mini zai dawo komin dare.
Na rasa yadda zan yi, na kalli yara na bacci. Hamim ya ɗora ƙafarsa jikin Hanif. Hawaye ya tsinke mini domin yadda nake jin jiki da zuciyata suna ɓari. Na san akwai abin da zai biyo baya mara daɗi. Duk yadda na so na tashi na yi sallah kasawa na yi. Daren ya mini tsayi ainun domin tunda muka dawo Bauchi bai taɓa tafiyar kwana ya bar mu ba. Na dinga kuka ina faɗin Allah ka taimake ni ka dawo da shi lafiya. Da asuba na ci gaba da kiran wayarsa nan ma shiru. Ina idar da sallah na buga ƙaninsa Aliyu waya na sanar masa Tijjani bai dawo ba kuma wayarsa a kashe. Ya yi yunƙurin kwantar mini da hankali, na katse wayata na kira Yayi Salihu na shaida masa. Har ƙarfe 1 na rana babu labarinsa. Hankalin dangi ya fara tashi. Da la'asar sai ga Baba ta Bulkacuwa tare da Aliyu. Kuka kawai muke yi ni da ita. Aka rasa mai ba wani haƙuri a tsakaninmu. Yayin da Yayi Salihu da Yayi Aliyu suka nufi Kano tun hantsi. Tashin hankalin mu ya sake tsananta da la'asar ta yi babu wani tartibin labari akan Tijjani ko motarsa. Hatta tura hankula ya tashi ainun domin tabbas mara daɗi ya same shi. Mutuwa ko mummunan haɗarin da aka kasa gane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai muke ta ambata ni da Baba. Babu abin da yake sake tayar mini da hankali idan na kalli twins, gaba ɗaya sun kasa sukuni duk fitinar Hamim ya zauna a gefe ya nutsu tamkar mara lafiya. Maganganunsa da ya dinga yi mini a baya akan mutuwa suka dinga dawo mini. Na fara kuka sosai ina cewa sai da na sakankance ba mutuwa za ka yi ba, shine za ka tafi ka bar mu ko? Me yasa za ka tafi yanzu alhalin zukatanmu cike suke da gilli da ɓacin rai mai tsananin gaske? Baba ta kasa cewa komai, illa hawaye da ita ma yake kwaranya daga fuskarta. Ina cikin haka sai ga Yayi Ummi da Mama. Baban Marina ya turo su su zauna da ni. A dalilin bai san Baba tana tare da ni ba. Ganin su ya sake rikita ni, ina sake gaskata abu mara daɗi ya same ni. Ina kuka ina faɗin ni Yabi yaushe zan tsallake damuwoyi ne a rayuwata? Gaba ɗaya na rikice sai tausata suke yi. Duk da Yayi Ummi ma kukan take yi sosai. Sai dare Aliyu ya kira Baba. Murya babu sukuni ya ce al'amarin dai sai haƙuri. Abin da na ji kenan na yanke na faɗi jiki. Ban sake gane komai ba. Na farfaɗo na ganni ana ƙara mini ruwa sai fifita suke mini tare da kuka dukkansu. Bakina na rawa na ce Baba ni ɗin musulma ce, ki faɗa mini Tijjani ya rasu ne? Da rawar murya ta ce bai ce ya mutu ba Yabi, amma dai akwai abin da ya same shi mara daɗin ji tunda har Aliyu ya jinjina lamarin. Na fizge ƙarin ruwan na zabura. Na ture su na tashi, hijabi na raruma na yi hanyar waje ba tare da na saka ba. Yayi Ummi ta riƙo ni tana faɗin ina zaki a wannan halin Yabi? Da kuka sosai na ce Kano, ba zan taɓa samun nutsuwa ba matuƙar ban san halin da yake ciki ba. Fuskar kowa ƙwalla ce da tashin hankali. Hatta mama jikinta a sanye yake ainun. Da ƙyar suka tursasa ni na haƙura na zauna, sai ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kawai nake yi. A fili nake faɗin Allah ka ƙaddara mini na ga dawowar Tijjani cikin gidan nan. Ko da ba a kan ƙafafunsa ba ne, fata na a ce yana numfashi. Ubangiji ka rufa mini asiri ni da 'ya'yana. Ba abin da yake sake tayar mini da hankali irin yadda Baba ta kasa tsayar da hawayenta. Akai-akai take share hawaye babu ƙaƙƙautawa. Kwanaki 2 muna cikin wani irin zulumi mai tsananin gaske domin duk asibiti da yake cikin Kano su Aliyu sun karaɗe a kwanakin nan, amma babu Tijjani babu labarinsa. Kowa ya karaya. A ranar Baban Marina ya taho Bauchi tare da Gwaggo. Nasiha kan nasiha suka shafe lokaci suna yi mini akan yadda da ƙaddara. Na yi haƙuri mu bi shi da addu'ar idan a raye yake Ubangiji ya tseratar mana da shi ya kuma bayyana shi. Idan kuwa rai ya yi halinsa to Allah ya sanar da ku da mu ya kuma ji ƙansa. Na rarrafa na faɗa jikin Baba cikin matsanancin kuka na ce sai yaushe zan huta? Yaushe ne zan ji daɗin da ake ta faɗin zai same ni? Gaba ɗaya walagigi ya fi yawa a rayuwata Baba. Kalli ƙananun 'ya'yan Tijjani. Wa zai taya ni tarbiyyarsu da wahalarsu Baba? Muryarsa na rawa ya ce Ubangijin da ya baki shi zai jagoranci zai taya ki kulawa da su. Sannan matuƙar ina numfashi ko 'ya'ya nawa kika haifa zan kula da su iyakar yadda zan iya tamkar 'ya'yan da na haifa. Yadda ya ƙare maganar da kuka ya sanya Gwaggo ta fara kuka. Duk kuwa da yadda take da jarumta mai yawa. Kowa na falo kuka yake hatta mama kuma na gaske ba na ganin ido ba. Tsawon lokaci muna kuka tamkar an tabbatar Tijjani ya ƙare. Hanif ya ce ku yi haƙuri. Hamim kuwa ya ce Baban Tu zai dawo a motarsa bai ɓata ba. Gaba ɗaya yaran sun rasa kuzari da karsashi a tare da su. Da yamma mun idar da sallar la'asar. Yaya Salihu ya kira Baban Marina da yake zaune a cikin mu tamkar mace.
A sanye ya ce, "Mun samu labarinsa, mun je mun gan shi." Gaba ɗaya ɗakin muka ɗau faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da baban Marina yake faɗi ya yi matuƙar tsorata mu. Musamman ni da zuciyata tamkar ta faɗo ƙasa. Na kasa fahimtar bayanin da ake masa. Na san dai na ji ya ce mun gan shi. Gumi ya dinga keto mini. Ina tambayar zuciyata wanne ne, wane ibtila'i ne ya samu Bulkacuwa irin haka. Sai da baban ya ijiye wayar, sai mintuna bai iya cewa komai ba, gaba ɗaya ya jiƙe da zufa. A sanyaye Gwaggo ta ce, "Alhaji, faɗa mana halin da ake ciki, kada zulumi ya ƙarasa kassara mu." Murya babu amo ya ce, "Yana hannun jami'an tsaro. Tun shekaran jiya suke tsare da shi. Kuma tsabar raina talakan ƙasa suka kashe wayarsa, bari wani nasa ya ji halin da yake ciki." Na saki nannauyar ajiyar zuciya, da kuka nake faɗin alhamdulillah, domin sai na ji tamkar an ɗauke mini ƙatuwar masifar da ta nannaɗe ni. Tunda yana da ransa komai mai sauƙi ne, domin ban fahimci ana iya yi wa mutum talala ya zama ba shi da 'yancin yin komai a rayuwarsa ba. Na kasa yin walwala a dalilin yadda baban Marina ya yi laushi. Na tabbatar Tijjani na cikin ƙaƙa-ni-kayi. Toro. Baban kasuwa da baban tsakiya zaune a gaban Dada da take kuka face-face tana faɗin, "Ubangiji ka kare mai sunan manya, ka bayyana shi." Baban tsakiya ya ce, "Ki daina damuwa, sai ciwon ki ya tashi ne? An ce miki an gan shi, sai dai fitowarsa sai ikon Allah. Tunda laifin da aka kama shi da shi idan a wata ƙasar ne take za a tabbatar masa da haddin kisa." Hannu biyu ta ɗora a ka tana kururuwa tana cewa, "Allah ka yi mana dan ma'aiki, alfarmar Shehu Ahmadu Tijjani mai karama da sauƙaƙawa wannan yaro, ka sauƙaƙawa wannan yaro." Baban kasuwa ya ce, "Allah ne ya yi sakayya ya tona asirinsa, wai Tijjani ya rasa waɗanda zai wulaƙanta sai mu." A fili yake nunawa Yaya Sani ne kawunsa da zai yi wa hidima. A kan idonmu zai ta ɗora wa yara kayan abinci da kayan miya, ana kaiwa ƙofarsa, amma mu wayan. Wai shi mai sarki, alhalin ba a son rama sa ya ba shi auren ibilishiyar yarinyar nan ba. Mu ne muka so a bashi. Baban tsakiya ya yi kuta tare da cewa, "Allah kenan, ai duk mai gilli mai sanya wulaƙanta na gaba da shi, ya dinga ganin jaraba kenan." Dada dai kuka take bilhaƙi, domin tun farko tana son Bulkacuwa. Da ya samu wadata kuma ya ji yadda ita daɗi. Duk da dai cewa take yi bashi yake biyanta, tunda dukiyarta da ya salwantar mata runduna ce babba. Washegari muka ɗunguma Kano tare da baban Marina. A babbar hedikwatar 'yan sanda ta Bompai muka tarar da shi cikin mawuyacin hali. Hawaye ya tsinke mini domin gaba ɗaya ya fita a hayyacinsa. Babu alamun duka a tare da shi, amma ya jigata ƙwarai da gaske. Abin mamaki, a wajen muka tarar da su Yaya Jabir ya zo daga Kaduna da kuma Yaya Ammar yayan Nasiba. Duk da shi ma a Bauchi yake aiki a gidan yari, tunda su Yaya Salihu suka faɗa masa suka bar komai suka biyo su Kano don sanin halin da Tijjani yake ciki. Cikin tashin hankali Tijjani yake faɗin, "Wallahi bana harkar, ina gida aka mini waya akan na biya na karɓo saƙo a Wunti, ashe wiwi da koken ce, gashi an kasa samun lambar da aka kira ni da ita. Wallahi ba kayana ba ne, ba ni da alaƙa da ita." Ya faɗa idonsa ya kaɗa ainun tamkar na riƙaƙƙen mashayi. Na rushe da kuka riris domin dai na riga na gane mun faɗa cikin garari mai girma. Kallonsa na yi na gane iyakar gaskiyarsa yake faɗa, babu alamun ƙarya ko kwaskwarima, domin ya riga ya bani damar da na fahimci gaskiyarsa da ƙumbiya-ƙumbiyarsa. Baba ta kasa magana yayin da baban Marina ya ce, "Tijjani, ka faɗa min gaskiyar magana don mu san ta yadda za mu ɓullo wannan azal ɗin. Ka san wahalar da shari'a, mai laifi ne babba." Murya na rawa ya ce, "Wallahi gaskiyar magana na faɗa, bana harkar, bani da alaƙa da kayan da aka kama ni da shi baba." Gauran numfashi baba ya tare da ambaton subhanallah. Baba ta kasa magana duk da idonta a soye yake, babu alamun kuka. Na sani kuma tana cikin damuwa ne mai yawa. Na tsugunna a gabansa ya sassauta murya ya ce, "Asiya, na rantse miki ba ni da alaƙa da wannan al'amarin. Sharrin magauta na haɗu da shi. Ƙaddarar da azal ce ta hau kaina." Na zuba masa ido tamkar ba a gaban iyayen muke ba, shi ma ya zuba mini nasa. Tsawon lokaci muna kallon juna. A cikin wannan kallon na tabbatar Tijjani bai aikata laifin da aka jingina masa ba. Na kuma gaskata shi akan gaskiya yake amayarwa. Ni na fara janye idanuwana da hawaye suka cika su tab. Da rawan murya na ce, "Na gaskata ka babanto. Ina baka tabbas ɗin ko baka samu mutum ɗaya da ya